Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله له فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا، من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا، من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون.
بارك الله فيك. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. Yau 22 ga watan Ramadan ban shekarar hijira 1442, yau 4 ga watan 5 shekara 2021. Anan Allah Tabaraka wa ta'ala ya shiga da mu wani sinfi, wani babi, wani zango na darasi wanda za mu ɗauka a cikin wannan karatu da Suratul Baqara, wacce Suratul Baqara mashhuriya ce da kissoshi na waɗanda suka yi imani da bayani game da kafirai da kuma munafukai a farkonta. Sannan ta shiga tsindin tana bayani akan ahli kitab, wato Banu Isra'il. To wannan bayani daga cikin bayanai ne daga cikin ahli kitabi, wato Banu Isra'il. Zamu ga Allah Tabaraka wa ta'ala ya fara tambaya, alam tara ila alladhina kharaju. Alif hamza a nan istifham, wato tambaya ce. A kamar kace da mutum a akalta, a sharibta, a zahabta, wato tambaya ce. To amma nan litta'ajjub, wato taban mamaki. Sannan lam lil jazmi, adatu jazmi, wato lam tana jazma wa fi'li tara, isa asalin lafazin fi'ilin tara ne, to sai ya zama tara saboda lam jazmat, wato harful illa fi akhirih. To nan malamai suka ce wato tara, wato alam yantahi ilayka ilmuk, shin iliminka bai zo maka ba ne, ko iliminka bai kai ka zuwa ga sanin wannan bayani ba? Suka ce a nan wato ar-ru'ya, tunda tara min ar-ru'ya gani, suka ce ru'ya qalbiya ce, wato da zuciya mutum zai gani, tunda baka nan aka yi wannan kisar, baka nan aka yi bayanin, baka nan aka yi al'amarin, to mutum zai gani da zuciyarsa. To wasu malaman suka ce a nan wato ru'ya ce wato ilmiya, alam tar bil ilm, wato ilimin bai zo maka, labarin bai zo maka ba. Za mu ga min uslubul Qur'an yana zuwa da ilimin tambayoyi. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam tara anna Allaha anzala minas sama'i ma'an fasalat awdiyatun biqadariha, misali. Sannan za ga Allah tana kawo irin misalin alif lam mim, duk uslubi ne na jawo hankali. To amma nan alif lam ya zo da lafazi na daban, mu'akis. Yasa ce alam tara, alal misali, alam tara anna Allaha yuzzi sahaban, yujzi sahaban ma'ana yana kawo girgije, wanda shi ma dan adam bai je ya gani ba, imma ya suranta shi da zuciyarsa ko kuma ilimi ya zo masa. Alam tara ila alladhina kharaju, suka fita daga cikin gidansu, ko kuma alam tara ila alladhina baddalu ni'matallahi kufra. Kaga duk wannan baka na aka yi ake baka labari, imma ru'ya wato qalbiyya ko kuma ilmiya. To duk irin wannan suna ba mu bayani ne mu gane irin girman Ubangiji da kuma yadda yake kawo uslubinsa, wanda Qur'ani tabbas dan adam ba zai yi shi ba, saboda uslubi ne wanda ke tafiya da tunanin adam da hangensa, kuma zai baka sura kamar kana gani akai a gabanka. Faɗin sa ilal ladina, nan adatu mausul, wato tana bayanin siffofinsu. Ay kharaju min diyarihim, kharaju bi ma'ana khuruj, suka fito daga cikin gidajensu. An kirawo diyar bi ma'ana dar, wato saboda mimma ya duru, dara ya duru, abin da kake zuwa kake kiwowa, bi ma'ana yakhrujuna wa ya'uduna ilai.
Duk inda zaka fita ka sake komowa shine dar, shine gidanka. Ka je kana kewayawa shine dar. Min diyarihim, daga garin su kenan. Wa hum ulufun adhar al-maut, wato su dubbai ne. Ulufun bi ma'ana jam'u alf, wato jam'i ne na alf. Mai alf dubu, to ulufun dubbai da yawa, 1000, 10,000, 20,000, ba a sani ba, wanda za mu karanta insha Allah. Hadar al-mauti ay khawfan min al-maut, sun fita da gidajensu, wato mutuwar aina take? Tana gidansu, sai suka fita. Shin ya halatta mutum ya ga maciji a gidansa ya fita da gidan ya gudu? Kiyasan saboda wannan ayar, wani tsoro ne zai saka gudu? Kamar yanzu ana annoba ta corona nan, Allah ya ce mu da sharrinta. Ya halatta ka Kano ka fita? Bai halatta ba. To kuma in ka ga maciji fa, ya halatta ka bar gidan ko ka zauna? Ba mutuwa bace, mutuwa ce. Kaga zaki, kaga damusa, kaga kura, sai ka ce zaka zauna a ciki? To wannan hadar al-maut daban, nan an faɗe shi ne am, amma za mu ji tafsirin sa, wato bi ma'ana ta'un ne ya zo musu, annoba ce wanda za mu karanta insha Allah. To amma in kaga mutuwa haikan, kaga maciji, tabbas bayan da zaka shi ka fita. Kaga damusa, kaga kura, ka fita ka ba su guri. Idan ma kaga mutum da wuka a gidanka, bako ne, ba dan gidan ba ne, ka gan shi, ban masa gidan, ban masa ya zama sa. Allah kiyaye. Hadar al-maut, saboda tsoron mutuwa. Fa qala lahum Allah mutu, sun guje mutuwa, sai Allah ya ce mutu, ku mutu. Allah ya umarce su mutu a take, kun fayakun. Thumma ahyahu, sannan ya rayar da su. Ba a ba mu labarin me yasa Allah ya matar da su ba, kuma shekarar su nawa suka yi a mace, kuma da wace da mutuwa suka yi. Sannan aka ce ahyahu lokaci ɗaya. Yasa Qur'ani ba littafi ba ne na tatsuniya, na kissa. An fara rayuwar mutum a baka labarin shekararsa 1, shekararsa 2, shekararsa 10, 30, a cikin sauƙi za a sauke maka bayani don ka gane. Saboda haka Allah ya kare da inna Allah lazu fadlin ala nas. Ya matar da su, ya rayar da su. Hakika Allah shine ma abocin falala ga mutane. Duk wanda ka gan shi a duniya akwai falala Allah a kansa. Yasa bai halatta kare dan adam ba. Ko da ka gan shi baya tafiya, akwai mutumin da na gani a Makka ba shi da hannu guda biyu sai ka fada, ba shi da cinya, haka yake sugum kamar ici. Suka ɗauko shi tun daga garinsa suka kawo shi aikin haji zai bara. An ce Allah shirye su. Su ɗauko mai hannu mana ya ɗiba da yawa ko a bai sadaka da yawa, sai suka rataya masa jaka a dinga masa sadaka. Akwai masu falala a cikinsu, ba hannu ba kafa, sai dai a masa hidima, amma akwai falalar da Allah ya saya masa. Azu fadlin ala nasi walakinna aktharan nasi la yash'urun, la yashkurun. Mutane da ba sa godewa. Ya za a ba sa godewa? Saboda ba sa tunanin neman da Allah ya musu. Yasa wajibi ne mutum ya zauna ga mai Allah ya masa na daga ni'ima, na alkhairi. Ka kwakwashi kanka, mai Allah ya mu wanda bai yau kowa ba, ko me ya mu wanda yau kowa ne musharakarsa a ciki, ko wani abu, wace ni'ima nake buƙata a wajen Allah, Allah ya bani ita, ya ninka min ita. To daidai da numfashin nan ya isa ga gode wa Allah. Walakin aktharan nas la yashkurun, ba sa godewa. Yasa Allah ba mu dama, la in shakartum la azidannakum, muddan kuna godewa Allah, Allah zai kara muku. To dan adam ima girman kai, ima jahilci, ima rashin sani, sai ya ki godewa Allah Tabaraka wa ta'ala. Ana kawo wannan aya bacin mutanen sun fito daga gudun mutuwa. Nan gudun mutuwa ne zai zama amma gudun mutuwa har da jihadi. Za a yi jihadi a ƙasar ku gudu, ba ku jihadi ba. To na yayi munasaba, ya dace da wannan ayat da mu karanta, wa qatilu fi sabilillah. Eh, lalle ku yaki fi sabilillah. Nan ba faqtulu aka ce ba, ba ku kashe ba, ku yaki. Shi ku yaki kala kala ne. Zaka yi yaki da bakinka, zaka yi yaki da biro, zaka yi yaki da zuciyarka, zaka yi yaki da jikinka. Ba wace aka faqtulu ku kashe su ba. Balantana a ce musulunci ya yaɗu da kashe jama'a. Ai musulunci dan ta zaune tsaye, terrorism ne. San ba haka ba. Cewa ku yaƙi, wa qatilu fi sabilillah, ku yaƙi fi sabilillah. Sannan ku sani, wa alamu anna Allah samiun alim. Lalle ku sani fa, hakika Allah sami'un ne, mai yawan ji ne ga abin da kuke faɗa, li aqwalikum, alimun li af'alikum, kuma ya san me kuke aikatawa. Dan ya sake tabbatar da hanyar jihadi. Jihadi bayan jihadi babu kuɗi ba zai yi ba. In ka ba da ranka, to kuɗi kuma ba zai so makaman babu. Sai ya jawo hankalin masu son infaqi fi sabilillah, mai kuɗin da zai iya bayarwa, ya ce man dhallazi yuqridu Allah qardan hasana.
Nan man zallazi lil aqil, man lil aqil, wato wani mai hankali ne daga cikin mutane, alladhi yuqridu Allah. Alqard bi ma'ana wato yaqta'u shay'an min malihi, zai yanke wani abu daga cikin dukiyarsa ya ba da ita bashi wa Allah. Allah ana bashi bashi, Allah ba a bashi bashi, amma bi ma'ana in ka bashi zai saka maka. In ka bashi kaɗan zai baka da yawa. Qardan kuma hasanan, me yasa ya ce hasanan? Ya baya sifa ta zama kyakkyawa, wato ya kasance kuɗin nan halal ne, babu shubuha a cikinsa, ya kasance dan Allah ka yi, ko babu gori, babu cewa ni fa da aka zo jihadi na cika muku masallaci ne da buhun shinkafa, ni ne muku kaza, na kawo kaza kaza. A'a, dan Allah kai baka so ma ambace ka, to shine hasanan. Amma muddin mutum zai baka abu ya maka gori, muddin mutum zai abu ba dan Allah ba dan aibe shi, muddin mutum zai kawo abin da ke ba daidai ba, wanda zan faɗi sharɗan, to hakika bai zama hasanan ba. In za ka ba Allah, ka ba Allah abu mai kyau. Fa yudha'ifahu lahu ad'afan kathira. Fa yudha'ifahu, fa yudha'if, ina fa'il? Fa'ilin sa damir musaji taqdiru huwa Allah, wato Allah ne zai ninninka masa. Hu a nan wato damiru ne muttasil, bi ma'ana fi mahalli nasb maf'ulan bihi, wato Allah zai ninninka wannan wato dukiyar da ka ba Allah bashi. Sannan ya ce lahu, ya sake jingina wato wannan dukiyar gare ka, ad'afan kathira, ninki kan ninki, ninkin ba ninki, ba wani sa adadin sai Allah. Kathira Allah ya ce, kai ka gani ni na gani muka ce da yawa, ballantana Allah. Allah ya ce da yawa, ka san abin Allah kadai ya san adadinsa. Allah ka ba mu irin wannan lada. Wallahu yaqbidu wa yabsut. A sani fa lalle Allah shine yaqbidu, yudayyiq lil ibtila, shine ke matsayi dukiya ga wanda ya ga dama. Ka sa hannu aljo babu, ka je ATM inji ya lalace ko ba wuta ko ba service, akwai ya ga alert kai ba ga alert ba, subhanallah. Ko ka buɗe dan trader ka, kaga ana wuce ka ana zuwa wajen wani, kai ba a zo wajen ka ba, tun saba ka kafa ba wanda ya zo wajen ka. Haka Allah yake. Amma saboda mai ibtila, dan ya gwada imaninka, za ka yi haƙuri, za ka roƙi Allah. Ka taɓa ganin mutumin da yake shago ana wuce shi ba a zuwa wajensa yana roƙon Allah, Allah kawo jama'a? Sai kaɗan, sai kaɗan. To da mutum zai gane wannan lokacin da ake wuce ka ake zuwa wajen wani makwabcinka, ka yi roƙi Allah, Allah ka nuna min arzikinka ya Allah, ka buɗe min ƙofofin arzikinka da rahamaka, za ka ga me zai kasance. Wa yabsut bi ma'ana yabsut min al-ibsat ay yuwassi, zai wasa'a maka. Nan kuma min babi al-imtihan. Bambancin ibtila'i da imtihan. Ibtila'i na tashin hankali, imtihani na abu mai daɗi. Shi yasa suke da duk mutumin da aka masa imtihan shine examination ya faɗi, shi ya ga dama ya faɗi, bai karatu ba. Amma duk da aka ce za a yi testing ɗinsa, ba a yadda da kai ba ne, ba a yadda da kai ba. Za a yi testing ɗinka a kuɗinka, a ƙarfinka, a wani abu, a duba jininka, corona, kana da corona ko ba da corona, ba sai da kai ba, za su yi testing ɗin jininka, ba a yadda da kai ba. Amma examination daban yake, saboda akwai CA, kana da CA ɗinka mai kyau, me za ka taimaka kawai a dan taimaka maka ka haye shine alamar baka da matsala. Saboda haka al-ibtila na tashin hankali ne, al-imtihan Allah gwada irin in ya baka me za ka yi. To wallahi a sani fa wa ilaihi turja'una, gare shi za mu koma. Za mu koma ya ba mu labarin me muka yi, dukiyar da ya ba mu ya muka yi da ita, dukiyar da ya hana mu ya muka yi, mun yi haƙuri a wannan yanayi na ibtila'i ko mu yi ba. To wannan su ne ayin da za mu karanta a yau, Allah ya ba mu ikon karanta su da fahimtar su. Ibn Kathir ya kawo ruwayoyi wanda bai kawo isnadin su ba. Sau da kissoshi na Banu Isra'ila wani sa'in ba su da isnadi ingantacce. Saboda an sallam ya ba mu doka game da kissoshin da za mu ɗauka daga cikin Banu Isra'il. Yace la tusaddiquhum wa la tukadhibuhum. Kada mu gaskata su, kada mu ƙaryata su. Akwai gaskiya a ciki, akwai ƙarya a ciki. To malaman tafsiri sun cika littattafansu da kissoshi na Banu Isra'ila kala kala. Wani babu isnadi, wani bai isnadi bai inganta ba. Wani isnadin rababbe ne, akwai matsaloli a cikinsa, bai kamata ka ba da labarinsa ba. To zan ba da misali irin wannan wanda Ibn Kathir bai kawo isnadinsa ba, za ku ji adadin ya shallake hankali kuma a bisa saɓani. A bisa saɓani. An rawaito daga Ibn Kathir an ce su 4,000 ne. A wata rana aka ce su 8,000, kaga bambanci 8,000 da 4,000 akwai bambanci. In ma mutum ne ƙara, kamata a ce bambancin ni da malam muka je aka gaya mana su 4,000.
Sai ni na ƙara 1,000 ya kuma 5,000, sai wuce 4,000. Kaga wannan babu laifi dai na ƙara, amma 8,000 da 4,000, kaga bambancin akwai yawa. Abu Salih yake cewa su 9,000 ya ƙara ɗaya. An rawaito daga Ibn Abbas an ce su 40,000 ne. A'a, daga 4,000 ya koma 40,000. Zero, ina jin zero aka ƙara ko ɗigo. Wa qala Wahab ibn Munabbih wa Abu Malik kanu bid'atan wa thalathina alfan, su sun kai 30,000 da yankai, su 30,000 da yankai. To da mutum da an ce da gari ne, kharaju min diyarihim, suka fito da garin su, tabbas suna da yawa, sun kai dubbai. Ibn Abi Hatim ya rawaito daga Ibn Abbas, shi wanda bai kawo isnadin sa ba, kala ya ce sun kasance daga cikin wata alƙarya da ake kiranta suna Dawardan. Imam Suddi yake cewa da Abu Salih, wato ya ƙara cewa kusa da garin Wasit. Abu Sa'id Ibn Abdul Aziz yake cewa kanu min ahli Adri'at. Ibn Jurayj yake faɗa daga ruwaya an Ata, yake cewa a bisa wannan ruwaya da garin Adri'at suke. An ce Adri'at kusa da Wasit. Ali ibn Asim yake cewa kanu min ahli Dawardan. Kaga an sake maimaita garin, wato wani gari ne farsakhi ne tsakaninsa da garin wato Wasit kamar da aka sani. Sa'id ibn Jubair daga Ibn Abbas yake faɗa alam ta alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadar al-maut, ya ce kanu 4000 kharaju firaran min at-ta'un. To wannan ma ba kawo isnadi ba, Ibn Kathir bai kawo isnadin sa ba, amma ya fassara mana cewa sun guje wa ta'un ne, ba yaƙi aka zo musu ba, amma sun guje wa ta'un. Ita ce cutar da take mamayewa, cutar da take taɓa kowa, mai uwa da wawi, ba ta barin kowa, kamar su kwalara da makamantansu, da irin su COVID-19 nan, da su Ebola da makamantansu, wanda ake ɗauka ta numfashi ko kuma ta abinci. Allah ya mu da irinsu. Qalu suka ce na'ti ardan laysa biha maut, ya ce mu bar ƙasar nan tamu mu koma garin da yake ba mutuwa. Kamar da yanzu nan kowa yake kwaso mutanensa da ƙasar India. Lokacin da COVID-19 ta fito farkon ta January, ina jin Disamba ne 2019, aka shiga 2020, bai kamata a ce mutane da dama sun fito daga China ba, ko China ta bari. Wannan laifin ya kamata a ce an hukunta China, amma duk ana tsoron China. Dama duk labari ne, tsoron da suke ji, ba wanda ya ce zai hukunta ta. To yanzu ma an kwana zuwa ana kwaso mutanensa daga India, kuma sun fara zuwa. Yan Tunisia an samu irin cutar India a Tunisia, an samu a Jazair, an samu a Iraq. To haka abin an fara barbazawa kenan. To Allah kare mana. Sau suka ce mu bar wannan ƙasa mu je ƙasar da babu mutuwa. Hatta idza kanu bi mawdi'in, har sai suka zo wani guri kaza wa kaza, qala Allahu lahum mutu, sai Allah ce ku mutu. Famatu, sai suka mutu. Famarra alaihim nabiyyun min al-anbiya, sai wanda daga cikin annabawan banu Isra'ila ya zo wuce, ba ga wannan lokacin ba, amma ta bayan shekara shekaru. Fada'a rabbahu, sai kira ubangijinsa, wato ya addu'a an yuhiyahum fa ahyahum, ya ce Allah ya rayar da su, Allah ya rayar da su. Fa zalika qawluhu azza wa jalla alam tara alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadar al-maut. Wa dhakara ghayru wahid min as-salaf, wato daga cikin magabata na ƙwarai ba mutum ɗaya ba suka ba da labari cewa waɗannan mutane kanu ahlu baldatin fi zamani bani Isra'il, sun kasance daga wani gari ne a cikin zamanin bani Isra'il, wato suka ji ba sa son zama a ƙasar su saboda tsoron mutuwa. Wata cuta matsananciya ta kama su, suka ce lallai mu fita daga garinmu mu guje wannan mutuwa. Haribina ilal bariya, suka fito daga ƙasar suka koma zuwa tuddai don su samu iska mai kyau, su wataya su samu lafiya. Sai suka zauna a wani wadi afiya, wato wadi ne wanda ke mai faɗi. Fa mala'u ma baina aduwatihi, sai suka ciccika ɓangaren sa. Afiya shine kaman wato kwari ne tsakaninsa da dutse, ko dutse a gefen su. Shikenan sai suka cika wajen, ga tuddai a gefe kuma ga wadi a tsakiya. Sai Allah ya aiko musu da mala'ika guda biyu, ɗaya daga ƙasan wadi, ɗaya kuma daga sama. Fasaha bihim sayhatan wahida, wannan mala'ikun nan guda biyu suke musu ƙara, irin ƙaraji, ƙarar da ban san irin labarin ta ba, sai dai mu ji labarin ana ba mu, amma ban san irin wace irin ƙara ba ce. Mala'ika ɗaya daga sama, ɗaya daga ƙasa, ya musu wannan ƙara. Famatu an akhirihim mautata rajulun wahid, a take suka mutu lokaci da. To dan mala'ika mana mutum wani ma ya ci karo da aljani ya firgice kwana 40, aka rasa inda yake. Irin mutumin da ake ga masa da duhu kar ka tafi, ka ɗauki tocilan, ya ce a ba ma jin tsoro, akwai hasken wata.
Lokacin da kakanninmu suke fita, malam irin ya fita nan, irin lokacin nan babu wuta, wani aljani ya mangare shi. Ai kwanan sa 40 ba san da yake ba. To dan aljani ya mangare ka, balantana mala'ika. Mala'ika mallam Allah ya kosu dan su zama uquba gare su. Saboda haka suka zauna a wannan guri malam. Sai wajen ya zama musu kabari. Allah ya ɗauki rakin su. Jikinsu ya lalace, fatar ta fatattake, ƙashinsu ya ruguje ga baki ɗaya. Suka zauna lokaci mai tsawo, ba san lokaci nawa ne, ba san shekara nawa ne. Har sai da wani annabi daga cikin annaba a cikin Banu Isra'ila ya zo wucewa, ana kiransa Hizqil. To wannan daga cikin Hizqil a cikin annaban Banu Isra'ila ne. Sai ya roki Allah Tabaraka wa ta'ala da rayar da su ala yadayhi, ta hanyarsa. To su annaban Banu Isra'il wato suna da wannan damar da Allah ke ba su. Allah ba su kaza kuma Allah ba su. Amma za mu ga annabin mu annabi ne mai kunya. Shi baya roƙon Allah ba shi mu'jiza sallallahu alaihi wasallam. Sai dai Allah ya hukunta masa. Saboda an ba shi kisocin annaba yadda suka yi, wani shi zai nema ma a kashi guri kaza ya je ya wa'azi. Amma sallam yana biyayya ga tsarin Ubangiji, duk abin da Allah masa shi yake sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya amsa masa addu'arsa, ba sani ba a take Allah ya amsa masa bayan shekaru, ba sani ba. Allah ya umarce shi ya ce, ayyatu hal izamul baliya, ya ke wannan wato kasusuwa da suka tsufa suka tittike, inna Allah ya'muruki an tajtami'i ko an tajtami'i. Allah ya umarta ki lalle ya taru guri ɗaya. Fa ijtama izamu kullu jasadin ba'daha ila ba'd, sai kashin kowane jiki ya hadu da dan uwansa. Ka san mutuwar da za a yi ta jin karaji na mala'ika ba mutuwa ce ta tashi ta kwanci hankali ba, mutuwa ce a burkice a cikin tashin hankali, wani ya hau kan wani, wani ya burkice can, wani ya sama ya faɗo, saboda ƙarar haɗa take da iska, kuma ta daga mutum ta sama da shi ta faɗo da shi, ya faɗo kan wani, wani ya buge wani. To haka idan naman ya tittike suka rube suka lalace, kashin ya babballe, kashin wani zai faɗa jikin gawar wani, shi ma kashin wani ya faɗa jikin gawar wani, amma sai Allah ba da umarni kowane kashi kuma wajen asalinsa. Kalli wannan, wa zai wannan in ba Allah ba? Sai sake ba shi umarni ya kira su, ayyatu al'izam inna Allah ya'muruki an taktasi lahman wa asban wa jildan. Yake wannan kashi Allah yana umarta ki lallai ki samu nama, wato ki lulluɓe jikinki da nama da jijiya da kuma fata. A take wannan jiki malam fata ta fito da jijiya, sannan ga nama suka haɗu. Fa kana zalika huwa shahid. Wannan annabi yana tare, yana nan a guri yana kallon irin wannan ikon Allah. Sannan Allah umarce shi fanada ya sake kira, ayyatu hal arwah, ya ke rayuka ta wayannan mutane, inna Allah ya'muruki an tarji' kullu ruhin ila al-jasad. Ana mata kowane rai ya koma jikin da ya fito daga ciki. Allazi kanat tu'ammiruhu, wacce ta kasance da tana rayuwa a ciki. Faqamu ahya'an yanzuruna qad ahya'ahum Allah ba'da rakhdatihim at-tawila. Sai suka tashi, wani na kallon wani, wani na kallon wani, bacin Allah ya mutar da su lokaci mai tsawo. Wa hum yaqulun, suna cewa subhanaka allahumma bihamdik, ko subhanaka la ilaha illa anta. Wato imani ya zo musu, sun gane kuskuren da suka yi lokacin da mala'ikun suka zo musu, sun ji karar, sun gane sun kuskure. Amma Allah ya ko musu da wannan dama don su kankarar zunubai. Allah ka ba mu ikon yin kafara da ikon yin istighfari kan mutu. Wa kana fi ihya'ihim ibratan, tabbas wajen rayar da su bacin Allah ya matar da su akwai ibra, wa'azi mai shiga cikin zuciya, wa'azi da yake buƙatar mutum ya tintintini a kansa. Wa dalilun qati', kuma hujja ce mai ƙarfi ala waqa'il ma'adi jismani, wato lallai za a koma ma'ad. Me ma'ad? Farkon mu inda muka fara. A wajen ina muka fara? A wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Kama bada'nakum ta'udun, kamar da Allah ya halce ku haka za ku koma. Laqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra. Mu kadai muka zo gare shi za mu koma mu kadai. Har wasu ƴan Jos suke waƙa. Za ka mamaki in ka ji wasu suna tauhidi, malam ba musulmi ba, su ce duniyan nan ba namu ba, za mu koma ɗaya ɗaya, sai su baya ɗaya ɗaya, wato daidai za a koma. Haka wani tauhidi ne. Laqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra. A wajen kirista suka faɗi wannan, za su koma ɗaya ɗaya sai su ribas baya baya. To haka wannan wani darasi ne wanda jiki zai tabbatar cewa ya imani da wannan. To amma su suke faɗa.
Amma ban san wasan da aka musu littafin su ba, ba san yadda aka twist din littafin aka juya masa tunani a ciki ba. Baka lallai tashin alkiyama gaskiya ne hakika. Yasa Allah ya ce inna Allah la zu fadlin ala nas. To wannan da muka ji labari, Allah ya mutar da su, ya rayar da su, ya ba su ikon faɗin koma ga Allah, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. La ilaha illa anta subhanaka. To kai baka san irin alherin da Allah yake maka ba. Mutuwa tana binka, Allah yana karewa. Mutuwa tana bin Allah na karewa. Wani yana bacci, akwai wata muguwar kunama a ƙarƙashin katifarsa bai sani ba, ko a ɗakin, ko na maciji ya zo ya wuce bai sani ba, duk in sare sai mutuwa, amma Allah kautar da shi. Ko ta mota ko babur zai buge mutum malam, ko wani mutum ya masa nufi mara kyau zai cuce shi da shi, Allah kautar. Mutane suke da kambun baka wanda in suka ga abu suka aibanta sai abin ya kasance. Malam, ka fara zuwa ai kasuwa, ka fara dan dinki sabo, ka dan kafa hula, abu ya fara shigo, ka fara shigo a binni, kai wani sun ya maka ido. Wanda ya fi nan ma ya je wajen boka ya lalata al'amarin, subhanallah. Kawai da muke jin labari, wani bawan Allah yana da mota, ya samu motarsa, har kawai sai makwabcin ya sa masa wato ƙahon zuƙa. Sai je ya ce masa da Allah ya bashi aron motarsa, shi ma zai dan kewaya ran da baya zuwa. Shikenan. Yau mai mota in ya je kewaye taxi ya dawo, sai ya aje ta kwana biyu, sai makwabcinsa ya ɗauka. A wata rana ba sai mota ya gane ba, duk ran da ya ɗauka sai je ya karo. Sai ya burki da are ya sau, ya burki da nan a caba, ya burki da bishiya. Babu sa'a. Sai ya dawo aje ta. Shi ko nan iya fita lafiya kalau, sai je ya so abinci ya samu riba ya dawo aji. Shi kuma mai mota in ya fita ba dama, har da aka bar masa mota. Ranar ya ce ba motar nan, ba na motar nan na gani, ya kai ta wajen mai gyara, ya ce a duba birki, ana duba birkin, a ƙarshen birkin sai a ga an sa Ƙur'ani ɗan ƙarami da wasu ganyayyaki da wasu gasussuka da abubuwa kala kala. An tsafe shi, shi mai motar in ya taka birkin bai ji birki ba. Abinda ba naka ba. Nawa nawa ne aka samu mutum mai Alhaji ne da rabbin kasuwarsa da kantinsa ya cika da albarka, ya ɗauko wani bawan Allah a cikin rana ya ajiye shi, ya kula masa da shi. Mutumin nan malam ya hau kan ganima, ganima ya ta ci malam, sannan ya rufe bakin Alhaji. Alhaji sai dai ga lissafi ba haka ba, ba da ci. Muna tsoron Allah kuwa, muna tuna ma'ada, muna tuna cewa ga Allah ya mutar da wasu ya rayar da su akwai tashin alkiyama. Lallai walakin na aksar nasu la yashkuru, mafi mutane ba sa gode wa Allah ni'imar da Allah yake musu. To lallai mutum ya zauna ya tintintini wace irin ni'ima Allah ya mu wace ban sani ba. Ka shayi numfashin da ka ji ya tafi, ni'ima ce. Ka dawo da shi ka ji ya dawo, ni'ima ce. Ka dan watsa idan ka kalle kala, ka ga haske, ka ga jama'a, ka gane Muhammad, ka gane Isa, ni'ima ce. Wanda bai da ido ya san bala'in da yake ciki. Ka ji karar inji, ka ji karar jama'a, ka ji sautin mutane, kunnen ka na aiki, ni'ima ce. A zo za a sha ruwa malam, ka bambance ruwa mai sanyi da ruwan da bai da sanyi, ni'ima ce. A kawo maka farfesu, a kawo maka fruits, ka sha, ka ji bambanci, ka ji test, ni'ima ce. Ka taba hannunka, ka ji hannunka yana gumi, hannunka yana sanyi, hannunka, ni'ima ce. Ka dan kafa, ka dire, ka tafi, wani yana nan a zaune ba shi da iko tashi, ni'ima ce. Mun taba gode wa Allah, ka ce alhamdulillah. Kai kamata duk abin da kai ka daga hannunka ka ce alhamdulillah, wuyanka ya haka ka ce alhamdulillah, amma ba ma gode masa, ba ma gode masa. To mutuna idan muna gode wa Allah, Allah tabaraka ta'ala zai biya mana bukatunmu. Allah mu gode maka. Kamar da aka ambata, wannan aya ta sauka ne game da mutane na Banu Isra'il. Allah tabaraka ta'ala yake ba mu labarin su. To idan muka lura za mu ga Allah ya hada kissa Banu Isra'ila, ya ce hadar al-maut. Hadar al-maut shi bai ba mu labarin ta'un ba ne. Wal Qur'ani ba labari ba littafi wani labari na kissoshi tatsuniya story book, a'a. Sannan baya so ko kowace kissa ya baka a cikin Qur'ani sai ka je ka bi asalinta. Kamar alal misali, sannan Annabi Musa alaihi salam, ya ka binciko daga wace bishiya Annabi Musa ya samu wannan sanda, to me zaka da shi? Shi ma je samu kenan, ya zama Annabi Musa dan ƙarami. Annabi Nuhu da bishiya, wace bishiya ya saka jirgin sa, ba a tambaye ka ba. Ko a ce maka jirgin Annabi Musa, Annabi Nuhu da ya tsaya a ina ya sauka, suka ce a hubbarin Shehu a Sokoto. Kai ka yadda a Sokoto Nigeria? Turkawa suka ce a ƙasar su a Turkiya. Shikenan sai wani ma ya faɗa a India. Shikenan Irin wannan babu ruwanka. Abinda Qur'ani ya baka labari shikenan. Aukan ladhi marra ala qaryatin wa khawiyatun ala urushiha. Aukan ladhi marra, wani mutum wane ne shi? Ba baka labarin sa ba, shiru. Fa wajada abdan min ibadina atainahu rahmatan min indina wa 'allamnahu min ladunna ilma. Wane ne shi? Ba ce Halliru ba, ba ce Khidir ba. Kar ka matsanta Khidir ne, kar ka matsanta, a tsaya a haka. Amma inda Allah ya faɗi sunan mutum shikenan. Falamma qaza Zaidun minha wataran, aka ce Zaid, shikenan Zaid, mun san Zaid, an bambaci sunansa. Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kasan shine Muhammadur Rasulullah, baka ce wani ba daban. Sai kai ta musu, wallahi in mutum bai dama maka mare shi, Muhammadur Rasulullah ake ne, kai kadan. Allah ya faɗa ka ce ba haka ba, amma an faɗi suna an saka ya marra ala qaryatin, wajen alƙarya, ba faɗi sunanta ba, kar ka damu. Saboda haka mutum kada ya damu da bin diddigi da kwakwafi, amma ka bi diddigin abin da zai ƙara maka imani. In ka samu bishiyar sanda annan Musa, sai me? Aljanna za ka shiga da ita? Oh. Amma ibra din, lesson din, abin da za ka karanta ka karu shine za ka damu da shi. Saboda haka na ga yau sun ɗauke mana agogo, agogon yana taimakawa wajen sanin lokaci, amma dai malam sai ka gaya mu, a dinga tuna mu kada na mu je ƙarfe 6. Na'am, to ya dawo, to na to na'am. Saboda haka faɗin tabaraka wa ta'ala, alam tara illal ladina kharaju min diyarihim, da ya kawo wannan aya sai kuma kawo ta aya a bayanta, wa qatilu fi sabilillah. Yace kaga mutu alam tara, shin baka duwa zuwa ga wasu mutane su ulufun su dubbai suka bar garin su hadar al dan tsoron mutuwa. Dan tsoron mutuwa a amma zai zama jihadi, yaki ne zo musu gudu ba su yaki ba, zai kuma zama ta'un cuta ce, wallahu a'lam. To shi yasa ya dace Allah faɗa bayan wannan ayar, wa qatilu fi sabilillah, lalle ku yaki fi sabilillah. Imam Shaqiqi yake faɗa a cikin Adwa'ul Bayan, ya ce wannan Allah yana shajja'a, yana ƙarfafa mu'minai ne dan su yaki, bi ilamihim bi anna al-firar min al-maut la yunji dhalik, cewa mutum za a yi jihadi ya gudu don kada ya mutu ba zai hana shi mutuwa ba. Wato gudun mutuwa baya hana mutuwa. Sau da yawa zaka ji ana accident, su mota za ta faɗi, za ta faɗi, sai wani ya ga za ta faɗi, sai shi ya dire, mota bata gan faɗuwa ba, sai shi ya mutu, in ciki ba su mutu ba. Sau nawa ake wannan? Da za a mota tana gudu za ta kife kai ka faɗi ka duro. Wannan gudun mutuwa wannan ba daidai ba ne. Yasa Allah ya ce wa qatilu fi sabilillah, lalle ku yaƙi fi sabilillah. Sannan ya bayyana a cikin wata aya wanda ke bayani lallai wallan yanfa'akum firaru in farartum min al-maut aw al-qatl, lan yanfa'akum al-firar, in kuka guje daga wajen mutuwa lalle ba zai amfane ku ba, ko daga wajen kisa. Wa idan la tumatta'una illa qalila, kun ku sani ba cewa barakallahu fi Allah da alkhairi, kuma ba za ku samu entertainment na rayuwa ba sai illa qalilan. Ga jihadi, kai jihadi ka gudu, kaga mutuwa ka gudu, ba wai kaga annoba corona ka gudu ba. In ga corona gudu. Asalin ke cewa firra min al-majzubi firaraka min al-asad, idan ka kuturu kai masa gudun mutuwa. Yadda zaka ga zaki ka gudu, in ka kuturu ka gudu. Wannan ba ce kar ka bai saraka ba, a ka bai saraka, kuma kar ka bai saraka ta haka, kada hannun ka ya taba shi, kada ka yi kinkemi, amma dai ka guje masa. Wanda cewa shari'a ta nuna mana la'adu wala tiyara, cutar kuturta ba ta tashi da karin kanta ta zo maka sai in Allah ya nufa. Sai ka ga uba kuturu, mata kuturta, kuturwa, ga ɗan fes fes, suka ce baya wannan kutu sai shekara 40, wani je kara masa, sai ga ɗan kutur shi lafiyar sa kalau, amma duk iyayensa kutare ne. Haka Allah yake. Sau da duk lokacin da mutum ya guje mutuwa ya sani ba cewa ɗan zaman da zai a duniya kalilan ne. Shekara 40 za a ƙara? Shekara 40. Aka yi bincike ana so a gane a cikin shekarun ɗan adam wasu shekaru ne mafi amfaninsa, wani shekaru ne ɗan adam yake morar rayuwarsa. Yanzu inda za mu zo a yi debate, yaro ɗan shekara 6 zuwa 10 zai ce shi ne ke morar rayuwarsa. Ta ce kayansa arha ake sayar da su, kaya mai fulawa, kaya mai kyau mai kala, ga alawa ana sayarwa, ga ice cream na 'yan yara, ga takalmi mai ƙara, ga kayan wasanni na yara, chocolate, ya fi jin daɗin rayuwarsa. Wanda ce maka a daga 13 zuwa 20 lokacin da ya fara balaga shine fara jin daɗin rayuwarsa. Wanda zai ce a kai baka san ma me kake ba, ai daga 25 abin da ya sama shine samun jin daɗin rayuwa. Wanda zai ce maka a ai daga 40 zuwa 50 shine ma sanin mutum, Ka samu kamala, hankalinka ya naka, ka nuna. To ashe kowanne akwai matsala. Wani suke cewa shekarun da za ka yi ka ji daɗi a rayuwarka ba su wuce shekara 20 ba kacal. Za ka zama kana gane me yake faruwa, kana jin daɗin abubuwa, kana tauna abin tauna ya taunu ka ji daɗinsa. Shekara 20 kacal. Kana yaro baka san me kake ba. 20 ka fara sani, 30 kana zuwa 40 wani haƙori ya fara matsala, tsutsa ya fara kecewa, ka fara ciwon haƙarƙari, ulcer ta kama ka, kana ganin farfesu da yaji baka ci ba saboda akwai ulcer. Mutum ya fara koma baya. Shekaru 20 kaɗai ne mutum ya samu ganiyar rayuwarsa. To ashe in mutum ya guje mutuwa, ashe ma shirme yayi. Imamu Shaqiqi yake cewa wannan ayar kullu yanfa'akum firaru in faratu min al-maut aw al-qatl wa idha la tumatta'una illa qalila, ita ce aya mafi girma wanda take ƙarfafa mutane su zama wato shuja'an, wato jarumai wajen yaƙi fi sabilillah. Kar ka kin yaƙi dan tsoron mutuwa. Mutuwa ta same ka duk inda kake. Wala kuntum fi burujin mushayyada, ko da kun samu irin gidajen nan manya manya mai bene kan bene, an sa sarka an rurrufe, mutuwa ta shiga ta same ka. Saboda haka akwai wani mawaƙi ke cewa, Zuhairi ibn Abi Sulma ya ce ra'aytul manaya khabta ashwa'i man tusib tumithu man tukhta yu'ammar fa yahrami. Yace na ga mutuwa. Shi wannan bawan Allah Zuhair, wato sai da ya kai shekara 80 sannan ya fara waƙa. Shekara 80 ya fara waƙa ta Larabci, ba waƙa ta tamu ba, ta fasahar Larabci mai wazani mai kafiya. Ya ga rayuwa kala kala, al'ummai da dama sun zo sun tafi sun shuɗe. Wani ya tashi da kuɗi, ƙarshen rayuwarsa babu kuɗi. Wani ya zo a talaka ya kuɗi a lokaci ɗaya. Wani ya ga taskar Annabi Suleiman, suke cewa ya garo inda aljanu suka ɓoye dukiya ya kuɗi. Ka san da haka ake, sai mutum yana talakansa sai ta bayan dutse sai ya dawo da kuɗi. Ya aka yi? To mu yanzu babu duwatsun ba. Duk turawan Amerika da Ingila sun je sun sassace dukiyar Annabi Suleiman, sun giggina New York da su ina ne. Haka wani malami yake faɗa. Yanzu babu taska ɓoyayya, treasures babu. Ina suke? Duk an sace, duk an sace. Mu an ban mu da takarda, su sun riƙe gwallon. Ranar takarda ta ƙone shi kenan. Bawan Allah yake cewa ra'aytul mana, na ga mutuwa. Yace khabta ashwa, ya ce kaman makauniyar, wato makauniyar taguwa ce, ranta a fusace kawai mai uwa da wabi take, ta cafko wannan, ta cafko wannan, ba ta gani. Ka san raƙumi muguwar dabba ce. Suka ce raƙumi yana daga cikin dabbar da yake da riƙo. Idan ka ɓata masa rai ka cuce shi, ba zai manta ba. A ƙarshen ran da ka zo za ka ba shi ruwa, sai kamo ƙiyar, ya kamo sai ya ficicika sai ya watsar. To idan haƙorinsa mai ƙarfi ne, zai iya fasa kwanyar kuma ya ciccika ya jefar, baya mantuwa. To haka wannan makauniyar wato raƙuma take yi, ta kamo wannan ya zille, ta kamo wannan, haka mutuwa take. Yace man tusib tumitu, duk wanda ta kama sai mutu. Man tukhta yu'ammar fa yahrami, duk wanda ko mutuwar za ta cafke shi bata same shi ba, ya zille ya tsira, to yu'ammar za a ba shekaru, fa yahrami ya tsufa. To menene tsufan da za a baka nama babu, sai dai a maka dambu, a baka dambu, ce kun samun dambu ko yana bakinka kana tauna, baka ji ne? Ce bana ji. Gashi baka dambu a bakinsa amma baya ji. Yace kunna fitila, baba an kunna fitila, ga haske amma baya ganin haske. Ce to gidan ya ishe shi, a kunna AC, mai kuɗi kenan, ga AC amma baya ji. Yace ko duk kun sa kayan sallah ne ba ku samu kayan sallah, baba ga sabon ɗinki aka maka, babban nan ka ne ka maka, shi bai gani ba. Me amfanin wannan tsufa? Har mutum zai zo lokacin da ya zama ɗan yaro, wa'ada kal urjunil qadim, mutum ya koma kamar urjunil qadim, kamar da wata yake farawa ɗan yaro ya zama cikakke daren 14 15, sannan ya fara koma har sai ya koma ɗan ƙarami. Haka ɗan adam yake. Wa man nu'ammiru nunakkisu fil khalq, duk wanda muka ba shekaru sai mu danko bakiyarsa sai ya haka so da shekaru. In dai zaka shekaru, to ma me amfanin shekarun gaba ki? Ba a ce kuma saboda haka mutum ya roki Allah ba, Allah ka gaggauta ajali na da mutu. A kawai ka ce rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Abu Tayyib Mutanabbi yake faɗa, wa idza lam yakun min al maut buddun, in har ya kasance dole ba sai an mutu, to fa min al ajzi an takuna jabanan. In dai ba sai an mutu ba, to ai gajiyawa ce a ce ka zama matsoraci. Ka ga mutuwa ga mutuwa baya, sannan kuka tsorata.
Mutuwa gaba, mutuwa baya, sannan a samu tsoraci, sai an mutu ba sai kuwa ya zama jarumi. Wani ba Allah yake cewa, ya ce fil jubni arun, tsoro mutum ya zama kamar farkura, ya zama zabo, ya ce arun abin kunya ce. Wa fil iqdami makrumatun, iqdam shi mutum ya zama jarumi, ga mutuwa nan fajahidu fi sabilillah, yayi gaba a shiga jihadi fi sabilillah, je mutu fi sabilillah, ya ce wannan makrumatun, akwai martaba a wajen Allah. Wace wal mar'u fil jubni la yanju min al qadri, kaga dan adam duk yadda ya kasance a cikin tsoron nan nasa, aljubun tsoro, la yanju min al qadri, ba zai kauce wa kaddara ba. Duk da kada tsoron sa nan fa sai kaddara ta faɗo kansa, ita ce mutuwa. Allah ka ba mutuwa mai kyau. Ta ce abin da za a ɗauka a cikin wannan aya cewa lallai bai halatta mutum ya kauce wa kaddararsa. To amma idan ya kasance a garin da kake ciki ta'un ta zo, ita ce irin cutar nan magamiya mai gami al'umma wacce ake ɗauka ta numfashi, ko kuma idan an taɓa ka mutum ya ɗauka, to lallai mutum kada ya fita da garin. Idan kuma ka ji garin da za ka je akwai wannan cutar, kada ka je. Yanzu bai kamata ba mutanenmu da suke cikin Indiya a ɗauko su, bai kamata a ɗauko su a kawo su. To amma abin da aka COVID-19, abin da aka dinga kenan, aka dinga kwaso mutane ana kawo su duk a mutu gaba kida. Wanda ya ce ai ba ku san ƴan ƙasar ku, nationality ɗinku ne a can India, ko ba su. Me amfanin ambassador mu, me amfanin embassy ɗinmu? Su kula da su, su kula da su. Embassy ɗinka ƙasar ka ce a funding ɗinsu aka masa da kuɗi, lallai su kula da wa'annan ƴan garin nan. Amma da kusa a kawo su wajen miliyoyi su hallaka su, wannan gasa bai halatta ba. Hadisi ya tabbata kama ake sallan wani Imam Bukhari ya to hadisi mai lamba 5728, Imam Muslim hadisi mai lamba 218, suna bayani akan lallai idan kuka ji ana ta'un a gari kada ku shiga, idan kuna ciki aka fara kada ku fita. Lokacin sai na Umar ya tafi Baitul Maqdis zuwa na biyu, ya ji ana ta'un Amwas a shekara ta 17 ko 18 na hijira. Amr ibn al-As ya ce kada ka shiga. Ya ce a'a. Ya ce za ka tafi wajen ƙaddarar Ubangiji ne? Ya ce na firu min ƙadarin lahi ila ƙadarin lah. Ya ce mun tau da ƙaddarar Ubangiji, za mu kuma cin ƙaddarar Ubangiji. Amma bai shiga ba, amma ya ji ya gama abin da zai a wannan gari. To lallai idan ana irin wannan al'amari a gari kada ka shiga. To wani zai ce idan ana yaƙi a gari ba, ka zo gari ana yaƙi ƴan uwanku, kada ka shiga, ka shiga ka taimaka musu. Ka shiga ka taimaka musu. Idan ka ji Allah kiyaye barayi a makwabta, je ka taimaka musu. Ya an kace ka zama shahidi. To amma me muke yi? Da ya ji daren daren bindiga sai sake lulluɓe kansa. Shi bai ji ba. Ina yan wantaka? Ina soyayya? Wanda ya ce ai wala taqtulu anfusakum. Allah ya ce kada ku ce kawo ku. Allah ya ce wala tulqu bi aydikum, sai ta kawo maka ayoyi mana ya rube maka baki. Haka ne, amma a taimakawa ƴan uwa. In aka kasa samun jarumai, lokacin da ‘yan Boko Haram suka zo masallacin cikin gari, akwai da suka yi jarumtaka, suka farwa wasu, an kashe na ɗaya, an kashe na biyu, amma wani baya suka cin masa. Sun yi ƙoƙari. Wanda ya ƙoƙari ya hana wannan musibar da kyawun zuciya, aljanna ya samu. Wanda ya so kare annoba da musiba kan taɓa rayukan musulmi, ya mutu da kyawun niyya, aljanna ya samu insha Allah. Amma wanda ya so wannan ya gwaninta a ce shine jarumi, ai ni na kama shi, ni na murɗe shi, shikenan ladan ya tafi wajen jama'a. To mutum ya kyautata niyyarsa, in Allah ya sa mu samu lada. Wa qawluhu fanin sa, fa qala Allah, fa qala lahum Allah mutu thumma ahyahum. Allah ya ce musu ku mutu, sun mutu kawai, suka mutu, Allah ya rada su. Kalli uslubin nan, fa qala Allah mutu thumma ahyahum, bai ce fa matu ba thumma ahyahum, kai mutu, ku mutu, wato bi ma'ana da ya ce su mutu, mai jawabi sun mutu, thumma ahyahum, sannan rayar da su. Malamai suka ce abin da ake nufi a nan mai falalla Allah game da wannan abin da za gane matarwa Ubangiji da rayar da shi, cewa lallai akwai ithbatul ba'th, akwai tabbatar da rayuwa bacin mutuwa, al-ba'th ba'da nushur, lallai akwai tashin alkiyama, lallai za a rayu bacin mutuwa. Sannan daga cikin wannan aya za mu fahimta cewa akwai shajja'a mutane wajen yaƙi fi sabilillah. Sai su sani cewa lallai abin da Allah ya kaddara mutum fa ba zai jinkiri ba, yana nan zai same shi. Kuma a hakika Allah Tabaraka wa ta'ala ya fifita waɗanda Allah ya rayar da su, ya matar da su, kamar da za mu ji kisa da makaranta ɗazu. Sai ce subhanaka La ilaha illa anta. Suka tashi suka ambaci Allah. Haka Allah ya taimake su. Lako sun yi laifi, sun gane kuskuren su. To in ya kasance mutum ba zai gane ba har sai Allah ya mutar da shi, rayar da shi, sai zai gane. To an gwara Allah ya mutar da shi, rayar da shi, sannan ya gane akan ya mutu lahira ya tafi haka. Gwara mutum Allah ya mutar da shi, rayar da shi, ya gane me ake nufi, ya gane rayuwa, ya gane girman Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Allah ya haka ne dan me? Li ya'malu salihan, dan su yi aiki na ƙwarai bacin wannan. Akwai wani malami da littafi akan kisoshin Banu Isra'il wanda Allah ya matar da su, ya kakkasa su kashi-kashi. Allah ya kashe mutum ɗaya, sannan Allah ya rayar da shi. Allah ya kashe mutane bakwai, karensu shi na takwasinsu, ya rayar da su, amma ba sake rayuwa ba. Sannan Allah ya matar da al'umma su dubbai, ya rayar da su suka sake rayuwa. Akwai wanda ko ba mu sani ba. Ya littafin yana da kyau, yana da kyau da an same shi a karanta shi, akwai fa'ida a ciki. Wa qawlu, faɗin sa, wa qatilu fi sabilillah, nan wawu al-atfi ala hasbi ma qablaha, kai tare take da wannan ayoyin kenan. So suka fita daga cikin garuruwan su hadar al-mauti, dan tsoron mutuwa. To lallai wa qatilu fi sabilillah, tsoron mutuwa kuke, ku yaki dan ɗaukar ma Allah. Wannan khitabin da su ake magana, wa qatilu fi sabilillah, lallai ku yaki dan ɗaukar ma Allah. Da su ake, malaman tafsir suka ce qatibatan li ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, da mu ake, da mu ake. Lalle mu yaki fi sabilillah. Karka yaki dan wani, kar ka yaki dan wasu, kar ka burge a addini dan wani ko dan wasu. Shirme ne ka yaki dan Allah. Allah ba a burge shi, amma ka yi aiki dan shi. Abinda ake nufi alqital a nan, wato mutum ya yi muqatala, ya yi yaƙeƙeniya. Yaƙin nan duk inda yaƙin ya zo, da bakinka yaƙin zai yi, da hannunka zai yi, da jikinka zai yi, ka yi, da zuciyarka zai yi, ka yi. To yaƙi ne ake so fi sabilillah. Man qatala litakuna kalimatullahi al-ulya fa huwa fi sabilillah. Haka sun fara, duk mutumin da ya yaƙi dan kalmar Allah ta ce a sama, to lalle wannan shine fi sabilillah. Wa takuna kalimatul ladina kafaru hiya sufla, sannan kalmar wa'anda suka kafarta ita ce a ƙasa, to lalle wannan shine fi sabilillah. La tuqatil, kar ka yaki dan a ce wannan shuja, wannan is a brave man, a very strong guy, jarumi ne, ai ba dama. Irin kisan nan ta sai Iliya dan mai ƙarfi, shi wato shi kafar dokin ma in ta yi haka sai mutane 1000 su mutu, gaban dokin ya bangance mutane 1000. To wannan ina za a je? Shaci malaria kenan, shaci baɗi. Mutum yaƙi fi sabilillah ba dan ka kashe ba, mutum yaƙi ma dan a kashe fi sabilillah ya samu aljanna. Wace irin aljanna? Arduha samawati wal ard, arduha faɗin ta samai da kasai, uiddat lil muttaqin. Allah ya ce ta dan masu tsoron Allah. Allah ka ba mu tsoron Allah. Wa qawlu, faɗin sa, man dhal ladhi yuqridu Allah qardan hasana. Kamar da Allah ya ce ayyaki dan ɗaukar ma Allah fi sabilillah, to wannan yaki ba zai ba sai da kuɗi, kuɗin sayan makamai, kuɗin sayan masu ilimi, masu hidima, masu ba da karatu. Yaƙi da jahilci shi ma jihadi ne, qital ne. Neman ilimi shi ma qital ne fi sabilillah. Ka sami ilimi ka yada shi fi sabilillah. Ka samu bata, bid'a da shirka ka yaƙe su, wannan shi ma jihadi ne. Akwai hanyar da dama na jihadi, ba sai ka ɗauki makami ba. To lallai ana buƙatar kuɗi. Neman ilimi sai da kuɗi, ba zai yiwu ba. Jihadi ma sai da kuɗi. Za mu ga da sahabbai, sai da Uthman radiyallahu ta'ala anhu, lokacin da ya kawo wato jahaza jaishal usra, ya kawo malam mayaka, dabbobi, raƙuma da dawakai da kayan faɗansu da abincinsu wajen guda 2000 a wutar wayar wata 1800. An ce ma darra Uthman ma fa'ala ba ba'da hadha al-yawm. Duk abin da Uthman yayi yau ba abin da zai cuce shi. Duk abin da Uthman yayi ba abin da zai cuce shi. Asalin ke cewa wa zai sai mana wata rijiya, wani bai ne ke da wannan rijiyar a garin Madina mana, ruwanta azbu da mai daɗi, ran da ya ga dama ya buɗe, yana ga dama ya rufe, ba ta bace sai na ga dama. Yake wahal da mu'mine mana. Sai na Usman je sai tafi sabilillah. Shi sa suka ce zahaba ahlud duthuri Bil ujuri, masu kuɗi sun tafi da lada. To amma mutum na da ladan, yana da kuɗin da ladan, bai san ladan ba. Da ka gane amfanin kuɗin naka ka samu aljanna, da shikenan. Kamar sai ga wanda kuɗinsa wuta yake shiga, hanyar wuta yake nema, ya makale, ya cusa, ya ajiye. Akwai wani aka ce kuɗinsa a zuciya yake ajiyewa, wallet ɗinsa a zuciya. Yadda ka san zuciya nan ne wajen kuma yake, kana jin babu a zuciya nan ka san an taɓa wani abu. Daga an nake kuɗinsa sai zuciya fara ɓal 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 kamar za ta fashe, an taɓa zuciyarsa, shine kuɗinsa. To lallai mutum kada ya mai da kuɗinsa ya zama shine zuciyarsa. Saboda haka faɗinsa man dallazi yuqridu Allah qardan hasana, wane ne zai ba Allah qard? Ne qard bashi, yanki wani ɗaukin dukiyar sai ba wa Allah. Kamar da zan zo ba da kuɗi ko baka da kuɗi ka zo jira da Allah ana son ka ban kuɗi kaza, zan baka lokaci kaza, shine qard. Zan biya ka safa usaddid, zan cika maka shi. To Allah ya hada wannan a wannan guri. Ibn Jawzi yake faɗa a cikin tafsirin sa Zadul Masir, ya ce abin da yake nufi a nan, li'anna al-qarda yubaddilu bil jaza. Kaga bashi, idan ka ba Allah bashi, Allah zai baka sakamakon sa, zai baka sakamakon sa. Saboda bashi a ɗabi'ance in ka ba da bashi za a biya ka, to Allah zai baka ladansa. Kuma saboda ladansa ina zuwa yana jinkiri, ba a lokacin yake zuwa ba, sai ka ba da bashi daga baya sai a biya ka, haka ma sai Allah baka ladan daga baya. Shi mai Jauzi yake cewa ranar gobe kiyama za ka gani, amma in ka duba Allah yana iya sakayya tun daga duniya, tun daga duniya ya baka alkhairi a duniya. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu. Duk abin da ka ciyar wato da daga wani abu, fa huwa yukhlifu, Allah zai gadan maka da shi a duniya ko a lahira. Wa huwa khairur raziqin, shine mafi alkhairin masu azurtawa. Allah ka azurta mu. Wasu malamai suka ce abin da ake nufi, wato ya kawo wani aya man dallazi yuqridu Allah qardan hasanan, ya kawo dan me? Lita'kidi istihqaq thawabi bi, dan a tabbatar da cewa tabbas ka ba da bashi nan wa Allah akwai lada, tabbas la mahalata, babu shakka. Idh la yakunu qardun illa wal iwadu mustahiqqun bih. Tabbas ba yadda za ka ba da bashi ba ce sai an baka, an biya ka bashinka. Haka haka dabi'a take. Isa sallam yake cewa lallai mutum ya dinga roƙon Allah ya dinga biya masa bashinsa. Allah wani a'udhu min ghalabati ad-dayn. Sallam da kansa yana roƙon Allah, Allah masa maganin ghalabati ad-dayn, bashi idan ne ka karɓo can, ka karɓo can, ka jawo daga sama, ka ciwo daga ƙasa, duk kai kaɗai bashi. Wannan masifa ce babba. Yasa wani mutum ga sallarsa, ga azuminsa, ga ibada, ga kiyamul, ga karatun alqur'ani, ga biyayya ga iyaye, amma za a kona shi a kabari saboda bashin jama'a, hakkin jama'a. Yasa farkon abin da ake so mutum ya mutu kafin abin da shi abinci koma ana bin sa bashi. Wa ake bin baba bashi? Wa ake bin kani na bashi? Wa ake bi na bashi? Abinci ko wanda kuna ajiye shi zai fara shan duka. Hakkin jama'a, hakkin jama'a. To Allah ka sa mu biya bashin da ake bin kafin mutu. Fa kawo da faɗin sa fa yudha'ifahu lahu ad'afan kathira. Malamai suke cewa annaha tablughu 700 dhif. Allah zai ninninka masa ad'afan kathira, ninkin ba ninki, ninki mai dimbin yawa. Suka ce zai kai 700 dhif, wato ninkin nawa? 700, ninki sau 700. Daga ɗaya ya kuma 700. Kaga abin nan da yawa. Suka ba hujja da faɗin tabaraka wa ta'ala, masal ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sunbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha. Wato kan mutum ne ya ciyar fi sabilillah, da ya ciyar fi sabilillah sai ciyar da habba ɗaya. Kamar kai ne zaka yi shuka, kasa ƙwayar masara, kasa haka rami ka binne, tana fitowa bayan watanni sai ga ta fito da zangarniya, a ciki akwai mi'atu habba, guda 100 a ciki. To wallahu yudha'ifu liman yasha, Allah yana ninka ga wanda ya ga dama. To a bisa wannan Allah zai baka guda 700. Wasu malamai suka ce a'a, innaha al-adhaful kathira, wato ninkin ba ninkin ne, ba wanda ya san adadin sai Allah. Fallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab, tunda Allah shi yake azurta wanda ya ga dama babu hisabi. Sallam yake cewa man tasaddaqa, duk mutumin da wato yayi sadaka bi adli thamaratin, wato daidai da wato tamra guda ɗaya ko samra guda ɗaya, min kasbin tayyib, na daga abin da samu na halal, la yad'afu illa Allah, Bi ma'ana wato ba wanda yake ninninkawa sai Allah. Fa inna Allah wato yaqbaluha, Allah yana karbanta bi yaminihi, da damansa. Allah kilta yadayhi min Allah hannunsa dubi ne, bai da hagu, bai da hagu, aka san dan adam. To Allah zai karɓe ta da damansa. Thumma yurabbiha, sannan ya mata tarbiya, ya dinga bata lafiya da girma har ta girma har sai ta zama mithlul jabal, kaman jabal. Ɗaya kawai, habba ɗaya, ƙwaya ɗaya ka bayar, sai Allah sai ta dinga girma, ta dinga girma har ta zama kaman dutse. Bi ma'ana idan ka yi wani aiki na lada ɗaya ne, Allah zai dinga ninninka maka ita. Kaga ashe muna da aikin lada da yawa, muna da shi a wajen Allah insha Allah. To amma kuma wani ɗan abin ɗan kaɗan sai dinga cin aikin ladan nan, ya dinga cin aikin ladan nan, kamar da bakar ruwa take yawo akan duhun dare, a cikin duhun dare, akan duhun dutse, ba a ganin ta take banna. To haka zunubi yake cin wani ladan. Kashi da yawa, amma sai ga bashi da amfani. Allah ya gyara mana. Wannan hadisin Bukhari ya rawaito shi, hadisi mai lamba 1430. Fadin sa wallahu yaqbidu wa yabsut. Hakika Allah shine yake wato matsayi dukiya kuma yake ba da ita. Wani sai ta tafiya shekara shekaru, ya je ya dawo, ya dawo, babu ci gaba. Kwantar da hankalinka, mai bayarwa ne hana ka, to abu ne mai sauƙi. In dai ba ni na hana ka ba, ba wannan Allah mai shi mai duka ya hana ka, kwantar da hankalinka, kai dan gata ne wallahi. Shi kuma ya je ya samu, kullun samuwa yake. To ka ba a hankali, ka ba a hankali, ka bi sannu sannu, saboda sai ya labarta kowace kwandala nan ya samu, ya aka ka samu ta, ya aka yi kashi. Shine suke ba da labari, idan an zo za a shiga aljanna, sai a ga wani kafin a buɗe ƙofar shiga aljanna, sai a ga wani ya zo ya ta buɗe sahu, buɗe yaki daga can ba zai to ba san daga na to ba, sai ya wuce ko ya zo farko zai shiga, sai mala'iku masu gadin aljanna sai dakata, kai da wani dakata, ina ka shiga? Ya ce aljanna. Ya ce kayan ka nawa a duniya? Ya ce riga biyu. Rigar sabi a duniya. Ya ce wannan dunan ɗaiɗai gare su. Ba hadisi ba ne, amma suna nufin cewa wato lallai mai ɗaya zai riga mai biyu shiga. Hadisi ya tabbata ga wani sallam a sallam ke cewa wato wanda suke aiki na ƙwarai suna wato talakawan Madina za su riga masu kuɗin su shiga aljanna shekara 40. To su ana musu hisabin ta ina suka samu, ya aka suka kashe, ta ina kuka samu, ta ya kuka kashe. To shi mutum zai amsa? Sai dai Allah kawai. To wani sa'in ba kuɗin ba yadda za ka amsa tambayar ranar gobe kiyama, wani sa'in ba talaucin ba, mutum ya kafircewa Allah. To Allah ka ba mai alkhairi. Saraka a gurguje, na ga lokaci ya tafi, mun kusan tsayawa insha Allah. Abin da ake nufi a nan, wallahu yaqbidu wa yabsut, Allah shine mai takure dukiya ko mai baza ta gaban da ya ga dama. Allah ka baza mu dukiyarka mai alkhairi. In ba ta da alkhairi, Allah kar ka ba mu ita. Cewa bacin Allah tabaraka ta'ala ya ba da umarni da ba da sadaka, ya kwadaitar da bayan sa mu'minai, sai ya ba su labari cewa lallai duk wanda ya taimakawa a hanyar addini, taimakawa hanyar jihadi, ya samu dacewa. Yace yaqbidu, wato shine yaqbidu alquluba hatta la taqumu ala hadhihi at-ta'a. Wato Allah shine yafidul qulub, yake taimakawa zukata, wato suke tashi suke aiki a bisa irin wannan biyar da Allah yake so. Wa yabsutu ba'daha, yake barbaza wata zuciyar hatta yaquma ala hadhihi at-ta'a, sannan yake sanya wasu zukatan suke tashi su ma har sai sun yi wannan aiki. Yasa ya ce wa ilaihi turja'un, gare shi za a koma tabaraka wa ta'ala. To da ƙarshe akwai sharaɗan ciyarwa fi sabilillah. In kana so ka ciyar, lallai mutum ya duba da irin wannan, ya samu kuɗi na halal kuma naka ba na wani ba. Sannan kada ka samu dukiyar da ta cakuɗe, an kasa gane ina ce halal ina ce ba halal ba. Sannan ana so mutum in zai ciyar fi sabilillah, mutum ya ciyar yana so, ba kana ciyarwa kana kuka. Ka gane ai, kana ba su kana zubar da hawaye, ko irin abin nan, ba su shiga ɗaki ka kuka, a wannan babu ladaci. Kai sadaka kun kuma ɗaki ka kuka, wannan me yasa kake kuka? Ina ciyar da kuɗi na, kuɗi na ya ƙare, wannan babu ladaci. Ka ciyar kana so, bi tibin nafs. Sannan mutum ya ƙoƙari ya kasance wato zai bayar khalisan lillah, dan Allah ya bayar, ba dan a yabe shi ba, ba dan a ce wani shi ke bayarwa wanda baya bayarwa. Sannan ya kula da alman wal adha, kada dan ka ba wani ka cuce shi, ko kuma dan ka ba wani ya zama abin da ya zama, ka ce ai mu kai shi wannan mukamin, da ba dan mu ba da bai je ba. To babu kyau, mutum ladansa ya saraya a nan guri. To lalle mu kula, mutum da ya aikin lada ya aiki fi sabilillah.
Ka bayar ba dan aibe ka ba dan ka burge ba, kuma ka bayar a bisa halal, kuma ka roki Allah, Allah ya baka wannan ladan. Sai ka bi aikin ma da addu'a. Sadaka sai ka bi ta da addu'a, alsa sadaka nan ta je wajen Allah. Kar ta makale a Kano, a yan kaba, ba ta je wajen Allah ba. Allah kai ta wajen Allah. Za mu tsaya nan, abin da muka daidai a ciki Allah ka ba mu lada, a cikin kuskure Allah ka mana afwa. Qul qawli hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.